Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala sahabatihi al-kiram wa man ihtada bi hadihi wastamsaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala an-nabiyil ummi Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa masu saurare daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga College Road by Kurmin Mashi Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah ya albarkaci wannan ƙasa, Allah ya tsare wannan ƙasa, Allah kuma ya azurta wannan ƙasa da alheri wanda yake mai haɓaka. Allah kuma ya yaye ma wannan ƙasa damuwa da ta faɗa ciki, musamman arewacin wannan ƙasa, da ɓangaren zubar da jini da kashe-kashe, da ɓangaren sata mai ƙarfi, da yin garkuwa da mutane, da kuma ainihin ta'addanci da sunan addini, da sauran dai abubuwan sharri da suka tsira a cikinmu. Allah ka kare mu, Allah kuma ka tsare mu. Wanda suka faɗa cikin jarabawa ta hanyar aka ci zarafinsu, ya Allah muna roƙonka domin tsarkin sunayenka, Allah ka ba su mafita mafi kyawu, kuma Allah ka musu sakayya ta alheri. Wanda kuma su da hannunsu yake dumu-dumu kan wannan zaluncin a duk inda suke, suna zaune ne cikin daji ko suna cikin gari ne, su ne ke yin zaluncin, ko suna turawa ne a yi, ko ainihin suna shishitawa ne a yi, a ɗauki wani kaso a basu. Ya Allah mun haɗa ka da su, ya Allah kai mana sakayya, ya Allah kai mana maganin su baki ɗaya domin tsarkin sunayenka. ‘Yan uwan musulmi, a yau muna 7 kenan ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya yi daidai da 13 ga watan Yuni shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wato taken wannan karatu shine hukuncin yin azumi ranar Asabar. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan ne akwai hadisi da ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda mun karanta takhrijin wannan hadisin, mun ji kuma hanyoyin da aka samu wannan hadisin, sannan mun ji abin da malamai zakakuran malaman hadisi al-mutaqaddimun suka faɗi game da wannan hadisi, kuma mun gan shi a aikace. Malaman hadisi sun yi bayanin cewa wannan hadisin an same shi da abin da ake ce ma mu'arada, ma'ana cin karo. Ya ci karo da wasu hadisai wanda sun tabbatar da abin da wannan hadisin yake korewa kuma yake hanawa. Sannan abu na biyu kuma, hadisin akwai abin da ake cewa a cikin shi, wato yana da al-ittirab. Al-ittirab shine ya zamanto cewa nan an ce kaza, can an ce kaza. Kaman ita hadisin wato wannan baiwa Allah da ake ce ma As-Samma bintu Busrin, za mu ga cewa hadisin shi Abdullahi ibn Busrin akwai ruwayar da aka yi ta hanya, wata hanyar an ce daga ‘yar uwar shi Samma bintu Busrin. A ɗaya kuma ruwayan aka ce daga ɗayan hanyar kuma, wato ɗayan tsarika aka yi bayanin cewa daga khalatuhu innashi. Hanya ta uku kuma aka ce ammatuhu. Hanya ta huɗu kuma aka ce a wato ummuhu. Wannan yana daga cikin misali da muke bayarwa wanda yake yin nuni game da cewa lalle ga abin a aikace, kamar yadda muka karanta na cewa hadisin ya ƙunshi al-ittirab. Daga cikin wanda suka yi suka game da wannan hadisin akwai babban malamin hadisi Amirul Mu'minin Ibn Shihab az-Zuhri, haka nan babban malamin hadisi Yahya al-Qattan, haka nan babban malamin hadisi al-Imam Malik, wanda ya ce hadisin kadhib, ma'ana hadisin khata, wannan hadisin ba haka yake ba, kuskure ne abin da yake nuni a kai. To wannan mun so karantawa, za mu ci gaba da karantawa wato shi wannan hadisin. To hadisin dai gashi kamar yadda yake, wato yana cewa ne a An Abdullahi bin Busrin an ukhtihi, wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum. Kada ku yi azumi ranan Asabar sai dai cikin abin da aka wajabta muku, aka yadda ku yi azumi kawai ranan Asabar. Fa in lam yajid ahadukum illa 'uda 'inabin aw liha'i shajaratin falyamdugha ko falyamdagha, duka an samu. Idan ɗayan ku bai samu abin da zai ci ba sai itace na inabi ko wani fure na itaciya, to ya tattauna ya haɗiya ta inda da ya bayyana ya ci wani abu, kuma mai azumi bai cin komai. To As-Sindi yake cewa ita wato As-Samma bintu Busrin, ya faɗi cewa Maziniya ƙabila ce tata. Qila laha wali abawaiha wali akhiha Abdullahi bin Busrin suhba. Ka kuma a nan aka ce wato da ita da iyayenta uwa da uba da kuma ɗan uwanta, kamar yadda a wani wurin ake cewa kuma wato ita innashi ce ko ma mamashi ce ko kuma gwaggwashi ce. To a nan dai ɗin aka ce shi Abdullahi bin Busrin dukansu sun samu arzikin kasancewarsu sahabbai. Sannan kuma a nan aka ce auliha, wato wannan an yi ruwayan shi a matsayin mamdud, yana ƙare da hamza bayan alif. Sannan kuma an yi ruwayan shi a matsayin maqsur, cewa liha shajaratin kenan. Sannan sai bayani na uku, rijaluhu thiqat, kamar yadda zakakuwar malamai suke cewa wannan wato hadisin rijaluhu thiqatun illa annahu illa bil ittirab wal mu'arada kama bayyana dhalik. Sai dai hadisin daga cikin abin da aka raunana shi da shi, aka ce shine illar shi, shine al-ittirab, kamar yadda yanzu ma na ɗan yi bayani, da kuma mu'arada na cin karo, shi ma wannan mun yi bayani. Wal hadithul muttarib, hadisin da ake ce mishi al muttarib, huwa alladhi takhtalifu ar-riwayatu fihi, shine wanda riwaya cikin shi ta saba. Fa yarwihi ba'dhum ala wajhin, wasu daga cikin marwaita su rawaito shi a wata fuska, wa ba'dhum ala wajhin akhar, sauran kuma su rawaito shi a wata fuskar ta daban, mukhalifin lahu, wanda ya saba ma waccan fuskan, kamar yadda muka gani. To shi wannan hadisin daga cikin ci gaba da bayanin takhrijin shi, wa akhrajahu ad-Darimi wa Ibn Khuzaimah wa Tahawi fi sharh ma'ani al-athar wa Tabarani fi al-Kabir wal Baihaqi fi sunan min tariqi Abi Asim ad-Dhahhak ibn Makhlad bi hadha al-isnad. Wato ad-Darimi ya rawaite shi ne hadisin 1749, Ibn Khuzaimah kuma 2163, At-Tahawi a cikin sharh ma'ani al-athar juz'i na 2 shafi na 80, At-Tabarani kuma fil Kabir juz'i na 24 a ainihin wato shafi na uku hadisi na 100, shafi na hadisi na 818. Al-Baihaqi kuma cikin As-Sunan al-Kubra juz'i na 4 shafi na 302 daga hanyar Abu Asim Dhahhak ibn Makhlad da wannan isnadin. Bayan nan qala Sindi qawluhu la tasumu yawm as-sabt, yana nufin ai wahdahu, kada ku yi azumin ranar Asabar shi kadai, lima fihi min at-tashabbuh bil yahud, saboda yin hakan an yi kamanceceniya da Yahudawa. Illa fi mafturida alaikum ala bina'il maf'ul aw al fa'il, ma'ana an samu wannan kalma akan wannan hanyoyin guda biyu, ma'ana a matsayin mabni lil majhul shine illa fi mafturida alaikum, ufturida ya fara da dhamma, sannan harafi na uku shi ma dhamma, sannan harafi na kusa da ƙarshe shi kuma kasra, ma'ana ufturida sai dai hamzatu waslin ne. Koko illa fi maftarada alaikum, kenan ya fara da kasra, hamzatu waslin maksura, harafi na biyu na uku fataha, harafi na kusa da ƙarshe shi ma fataha, iftarada kenan alaikum. Shi yasa yake cewa ala bina'il maf'ul aw al fa'il. Wa damiruhu, idan an ce iftarada, me damirin kenan, waye yake wakilin sunan kenan? Wa damiruhu Allahu ta'ala lil alami bihi, wannan damirin ya to fa'il din sai abin da Allah madaukakin sarki ya faranta muku kenan. To fa hadha mahmulun ala an-nadhri, Wannan an ɗauke shi ne wato akan alwashi. Idza furida yawmu sabti wahdahu la yadhharu illa hunak, in dai an farlanta wato ranan Asabar shi kadai, hakan bai bayyana sai can. Aw yuhmalu ala man balaga, ko wannan ana nufin cewa sai dai kaman za a ɗauke shi akan cewa wanda yake ya balaga, aw aslama ko ya musulunta, aw tahurat hiya min al-haid aw an-nifas, ko ta samu tsarki daga haila ko jini na haihuwa, wa baqiya lahu min ramadana yawmun wahid, ya zama abu ɗaya ne ya rage na azumi, yini guda, wa zalika yawmu sabt, kuma aka dace ranar Asabar ne, to ba a yarda da ya azumi ba sai dai in kaman a irin hakan. Wallahu alam, Allah ne ke da sani, Allah ne madaukakin sarki yake da sani. Shi kuma liha'u shajara ana nufin qashru shajara kenan, irin fure na itaciya. Kuma wannan kalman ana yin ta ne bi kasrin lam bil ha al muhmala wal mad, a ce liha, lamun na da kasra, ita kuma ha'un tana da fata saboda harfu maddin ne bayan ta da akwai wato hamza. Falyamdugha, ma'ana kenan an same shi ta hanya biyu, ko dai falyamdugha ko falyamdugha, da damma ko da fatha. To bayan nan har ila yau dai ga kuma hadisin, amma ta wata hanyar ga shi. حدثنا يحيى بن إسحاق قال أخبرنا ابن لهيئة قال أخبرنا موسى بن وردان عن عبيد الأعرج قال حدثتني جدتي أنها دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يتغذى وذلك يوم السبت، فقال تعالي فكلي، فقالت إني صائمة، فقال لها صمت أمس؟ فقالت لا، قال فكلي فإن صيام يوم السبت لا لك ولا عليك. Ga wannan hadisin yana daga cikin hadisan da suka saba ma shi wannan hadisi da muke karantawa. Hadisin a shi Ubaid al-A'raj ya ce ya same shi daga wurin kakashi, ita ta tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cin abincin rana a daidai wannan lokacin, kuma rana ce ta Asabar, saboda haka yake ce mata ta taho ta ci. Sai ta ce ina azumi. Sai manzon Allah ya ce kin yi azumi ne ranar Alhamis? Ta ce a'a. Sai ya ce to ki ci, domin shine ya ce mata ki ci, da yake cewa domin azumin ranar Asabar ba yi da amfani, ko kin yi babu lada. Ma'anan aka keɓance a haka. To wannan hadisin ya kamar yana ƙarfafa wancan hadisin na ainihin ita as-samma, amma isnaduhu da'ifun li ikhtilaf fihi ala Ibn Lahi'a. Sananniyar magana ne cewa Ibn Lahi'a da'iful hadith. To an samu a cikin wannan isnadin akwai Ibn Lahi'a din da kuma Ubaidun al-A'raj, la'allahu Ubaid bin Salman al-A'raj. Ta yi ma shi Ubaid dan Salman ne, wato shi wannan din al-warid bi hadha al-laqab, wanda ya zo da wannan laqabi fil jarh wa ta'dil ibn Abi Hatim, juz'i na 5 shafin 407. Wa laqabul A'raj الظاهر annahu musahhaf anil aghar, tashifi ne akai, ma'ana an samu kuskure daga wurin wasu ta inda ya zamanto an same shi a haka din. Faqad zakarahu al-Bukhari fi tarikh al-kabir, juz'i na 5 shafi na 442. Wa qala Ubayd al-A'ar al-Qurashi an Ata ibn Yasar rawa anhu Musa hadithuhu la yasih, ya ce hadisin shi baya inganta, ma'ana shi da'iful hadith ne. Wa zakarahu adh-Dhahabi fi Mizan al-I'tidal, juz'i na 3 shafi na 18. Wa qala, yake cewa Ubayd ibn al-Aghar, wa yuqalu Ubayd al-Aghar, a cire Ibnu kenan. Ma haddatha anhu siwa Musa ibn Ubaida, babu wanda ya ruwaya da gare shi sai Musa dan Ubaida. Wa huwa Ubaid ibn Salman al-Ati. Qulna thumma dhakarahu maratan ukhra bi hadha al-laqab, sannan ya ambace shi wani shudin da wannan laqabin. Wa Ubaid ibn Salman al-Aghar hadha min rijal at-tahdhib, yana daga cikin mutanen da suka zo cikin Tahdhibul Kamal. Wa luqiba bil Aghar fi Tahdhibul Kamal, min rijal at-tahdhib, wa yana daga cikin mutanen mazaje wanda ainihin suke cikin Tahdhibut Tahdhib na Ibn Hajar. Wa luqiba, kuma an mai laqabi bil Aghar fi Tahdhibul Kamal wa furu'uhu. Wa dhakara al-Muallimi al-Yamani fi taliqihi ala Tarikh al-Kabir Al-Muallim al-Yamani ga abin da yake cewa annal agharra suhifa fil jarh wa ta'dil wa sara al-a'raj. Ma'ana shi al-aghar ne, amma sai aka samu tasifi, sai waye gari ake ce mishi al-a'raj, wa khata'un, kuskure ne. Wa qad qassara adh-Dhahabi fi qawlihi, amma al-Hafiz adh-Dhahabi ya takaita cikin cewa ma haddatha anhu siwa Musa bin Ubaida, cewa babu wanda ya ruwaci hadisi a wurin shin ba Musa dan Ubaida ba. Fa zakar Ibn Abi Hatim fi ruwati anhu kadhalika Ibn Abi Dhi'b. Saboda haka Ibn Abi Hatim ya ambaci wa'anda suka ruwaya daga gare shi, haka nan Ibn Abi Dhi'b. To fa in kana huwa Ubaidan al-A'raj al-madhkur fi isnadi hadhihi riwaya, faqad rawa anhu aidan Musa bin Wardan. In dai shi din ne al-A'raj ɗin, wanda Ubaidun al-A'raj wanda aka ambace shi a wannan isnadi na wannan riwaya, to ai kenan Musa ɗan Wardan ya ruwaita shi ma daga gare shi. Wallahu alam, Allah ne ke da sani. Wa qad salafa mukhtasaran, kuma wannan ya wuce ta hanyar takaitawa. Wa zakarna al-ikhtilafa fihi ala Ibn Lahi'a, kuma sabanin da ya tabbata akan Ibn Lahi'a a wurin malamai sanannen abu ne. To sai bayan nan akwai hadithu mar'atin. To shi daga cikin hadisan wato da suka saba ma wancan hadisi kenan. حدثنا حسن بن موسى قال حدثنا ابن لهيئة قال حدثنا موسى بن وردان قال أخبرني عبيد بن حنين مولى خارجة أن المرأة التي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، wannan matar da ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an siyam yawmi sabt, game da azumin yin azumi ranar Asabar, haddathatu, ta bashi labari, annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dhalik, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a iya yin azumi ranar Asabar? Faqala, manzon Allah ya ce la laki wala alaiki. Wannan yana daga cikin hadisan da ake kawowa wanda kamar suna zamanto cewa shawahid ga wancan hadisi na Samma. To amma ga abin da manzon Allah ya ce mata kenan, babu wani fa'ida akan yinki ga wannan azumi. To wannan wato kamar yadda ya zo cikin nuskha ta al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, Umayr bin Jubair, wa qad tarjama lahu al-Iraqi fi Dhayl al-Kashif wa qala la yu'raf. Qulna wa qala lahu al-Hafiz tarjama fi at-Ta'jil wa bayyana annahu khata'un nasha'a an tasif, sawabuhu Ubayd bin Hunayn, shine abin da yake daidai, Ubayd dan Hunayn, wa huwa al-muwafiq lima athbatnahu. Kenan abin ma magana anan, isnadin wannan hadisin da'ifun. Me dalilin raunin? Fihi Ibn Lahi'a, saboda Ibn Lahi'a wannan hadisin na da rauni. Wa huwa Abdullah, shine Abdullah. Wa qad tafarrada bihi, kuma ya kadaita da wannan hadisin. Wa baqiyatu rijalihi thiqatun, rijalu shaykhain ghairu Musa bin Wardan. Amma sauran mazajen, sauran ainihin wato rijal na hadisan suna cikin abin da suna cikin shurut na ainihin Bukhari da Muslim, in ba Musa ibn Wardan ba. Wa huwa Abu Umar al-Misri al-Qas, shine wannan mutumin da ake cewa Abu Umar al-Misri al-Qas. To shi fa min rijali ashabi sunan, yana daga cikin wato shurut na ainihin ashabu sunan. Wa rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, amma Bukhari bai ruwaya a wurin shi ba a cikin al-Jami'u Sahih, sai dai a cikin al-Adab al-Mufrad. Wa huwa mukhtalafun fihi, an yi saɓani game da shi kanshi daga ainihin wato nuqat, manyan malamai masana hadisi sun yi saɓani wajen jarraha shi da kuma wajen wato addala shi. Sai dai ala kulli halin hasanul hadith, shi hadisin shi hasan. Wa qad iktulifa fihi ala Ibn Lahi'a, kuma ainihin wato wanda suka yi ruwayan hadisin an yi saɓani kan shi akan wato Ibnu Lahi'a, kamar yadda marwaitan da suka ruwaici hadisin. Rawahu Hasan ibn Musa kama fi hadhihi riwaya an Ibn Lahi'a. Shi Hasan dan Musa a wannan riwaya, kamar yadda muke gani, yayi riwaya ne daga Ibn Lahi'a. Fa qala, yake cewa haddathana Musa ibn Wardan akhbarani Ubayd ibn Hunayn maula Kharijah anna al-mar'a, cewa wannan matan sa'alatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama an siyami yawmi sabti, haddathatu, cewa wannan matan ta bashi labarin wannan hadisin. Fa bahama ismal mar'a, to anan an sami ibham, ya ɓoye wato sunan wannan mata. Ma'ana kenan mubham shine wanda ba ambaci suna ba. To wannan ya zamanto kenan abhamaha, ya ɓoye ainihin wato sunan, sai aka ce almar'atu, wace ce? Wa rawahu Yahya ibn Ishaq wa huwa as-Salihini, kama huwa as-Salihini, shi kuma an Ibn Lahi'a. Fa qala, yake cewa hadathana Musa ibn Wardan An Ubaidin al-A'raj qala, yake cewa haddathatni jaddati, nan ma ya ce kakata. Kulna, sai muka ce to wannan da yake nan duka dai ana kewayawa wuri guda ne. Wahiyar Samma'u bintu Bisrin, ita ce dai Samma diyar Busir. Faqad awrada al-Imam Ahmad hadhihi riwaya fi musnadiha, domin Ahmad ibn Hanbal cikin Musnad Ahmad ya zo da wannan riwaya a cikin Musnad ɗinta, ma'ana hadisan da aka sama daga gare ta, domin shi irin tsarin rubutun shi kenan da yake yi, yakan ware ya fara da al-mubashshiruna bil janna bidayatan bi abi bil arba'a qabla baqiyat as-sahaba. To Ubaidun al-A'raj yaridul kalamu alaihi fi riwayat al-madhkura, shi kuma Ubaidun al-A'raj zagana na zuwa akan shi game da riwayar da aka ambata. Wa awradahu al-Haythami fil Majma' juz'i na 3 shafi na 198, wa kala yake cewa rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisin, amma wa Umairu hadha lam a'rif, wannan Umair ɗin ban san waye shi ba. Kullu muka ce huwa Ubaidun, shine Ubaidun, kama salafa tanbihu alaihi, kamar yadda fadakarwa ya wuce akan shi. Wanzur ahadith as-samma'i binti Busrin al-atiya bil Arqam, ga hadisan nan nata akwai wato hadisi na 27,075, akwai 27,076, akwai 27,000 da kuma wato da kuma 77. Qala Sindi qawluhu la laki wala alayki, ai tabun bila fa'ida, wannan wahala ce kawai zaki yi idan kika yi azumi ranar Asabar, babu fa'ida ciki. Wa hadha idza samahu munfaridan, wannan kaman yanda hadisan ke nunawa idan mutum ya keɓe ranan kaɗai ya azumce ta. Wa qad ja'a an-nahyu anhu aidan, kuma hani game da a keɓe wannan yinin a azumta ya zo ta hanya ingantacciya, na inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya cewa jiya wato kin yi azumi, kamar Alhamis kenan, gobe kina da niyyar yin azumi, Asabar kenan, a'a. To kaga kenan ta nan ne maganan hanin ya zo. To fattar ku aula, barin shi yafi, wallahu alam, Allah ne ke sani. A cikin Sahih Ibn Hibban, babun da yake cewa faslun fi sawmi yawmi sabt, fasali game da azumin ranar Asabar, yake cewa zikiru zajar an sawmi yawmi sabt mufradan, wato ambatan yin tsawatarwa game da yin azumi ranar Asabar shi kadai. أخبرنا أبو يعلى قال حدثنا الحكم بن موسى قال حدثنا مبشر بن إسماعيل عن حسان بن نوح قال يكي سمعت عبد الله بن بسر المازني صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي شي wannan Abdullahi dan Busr al-Mazini sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tarawna yadi hadhihi, kuna ganin hannuna wannan? Yace bay'atu biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya'a da wannan hannun nawa, cewa ba zan yi shirka ba, cewa kuma ba zan kashe ‘'ya'yana ba, cewa ba zan yi zina ba. Yubayi'unaka Allah la yushrikna billahi shay'an wa yubayi'unaka Allah la yushrikna billahi shay'an wa la yusrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin. Wannan mubaya'a wanda hatta mata na cikin sahabbai akan haka suka ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama mubaya'a mun'azilatin anhu, akan wannan suka yi mishi mubaya'a. To su ma duka wanda suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun mai mubaya'a ne akan cewa ba za su yi shirka ba, akan cewa ba za su kashe 'ya'yansu ba, akan ba za su yi zina ba, akan ba za su kuma ainihin wato saba mishi ba cikin abin da yake ma'arufi na addini wanda ya zo da shi. To yace yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wato mubaya'a da wannan hannun nashi da yake nunawa. Wa sami'tuhu yaqulu, kuma daga cikin abin da ya ruwaita yake faɗi, yace naji shi yana cewa la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum walau lam yajid ahadukum illa liha'a shajaratin falyuftir alaihi. Kar ku yi azumi ranan Asabar sai dai wato abin da aka farlanta muku, ko da ɗayan ku bai samu abin da zai ci ba sai fure na itaciya, to ya ci wannan furen na itaciya ya haɗiya, wanda zai kore wato yinin a ce bai ci komai ba.
Maimakon bai ci komai bai ya zamanto cewa to ya ci ɗin ta hanyar cin wannan abin ga wanda ya rasa. To wannan isnaduhu sahihun, rijaluhu thiqatun, rijalu Muslim. Isnadin wannan hadisin, su chain of reporters ɗin sun inganta, ma'ana sun cika sharuɗa wanda ake siffanta wannan sharuɗa in sun cika da inganci, kuma dukkaninsu amintattu ne wurin addininsu da iliminsu, kuma dukkanin suna daga cikin sharɗin al-Imam Muslim, sai dai banda shi Hassan ɗan Nuh. Faqad rawalahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya ruwaya gare shi, wa huwa thiqatun, shi ma thiqa ne. Illa anna al-hadith qad a'allahu ghayru wahidin min al-a'imma, sai dai shi wannan hadisin ba mutum guda ba daga cikin jagorori masana hadisi zakakurai sun ainihin bai bayanin illa wannan hadisin. Faqad qala at-Tahawi fi sharh ma'ani al-athar, juz'i na 2, shafi na 81, ya ce wala qad ankara Zuhri hadith as-Samma fi karahati sawmi yawm as-sabt. Hakika al-Imam Zuhri ya kyamaci hadisin ita as-Samma game da kyamatar yin azumi ranar Asabar. Walam ya'uddahu min hadisi ahli al-ilmi ba'da ma'rifatihi bi, bai kuma li lissafin wannan hadisin cikin hadisin da ainihin ma'abota ilimi ke sukuwa kan shi ba bayan shi ɗin ya san wannan hadisin. حدثنا محمد بن حميد بن هشام الرعيني قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال سئل الزهري عن صوم يوم السبت. An tambayi al-Imam Zuhri game da azumtan ranar Asabar, faqala, ya ce la ba'asa bihi, babu laifi. Faqila lahu, aka ce mishi faqad ruwiya 'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi karahatihi, ka ce ba laifi a iya yin azumi ranar Asabar, amma an yi ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda take yin nuni game da karhanta haka din. Faqala, sai ce zaka hadithun himsiyun, wannan hadisi ne na mutanen Himsa. Falam ya'uddahu Zuhri hadithan yuqalu bihi, saboda haka bai daukai wani hadisin da za a faɗi ba ko a yada. Wa da'afahu, ya kuma raunana wannan hadisin. Wannan kamar yadda yake cikin wato Sahih na Ibn Hibban kenan, a lambar hadisin 3615. Wa fil furu'a libn Muflih al-Maqdisi qala al-Athram, Athram ya ce, wannan juz'i na 3, shafi na 123 zuwa 124 a cikin al-furu'a din. Qala Abu Abdullahi qad jaa fi hadith as-Samma, wato game da haka hadisin as-Samma ya zo. Wa kana Yahya ibn Sa'id, shi Yahya al-Qattan kenan, ba Yahya ibn Sa'id al-Ansari ba malamin Imam Malik, a'a, wannan shi wato al-Ahwal kenan. Kuma shi wancan ya shahara ne da fiqh, wannan kuma ya shahara ne da hadisi. Shi Qattan yattaqihi, yana kiyayen wannan hadisin. Wa aba an yuhaddithani bihi, ya ƙima ainihin wato ya karantar da ni wannan hadisin, ma'ana ya ƙi ya faɗi min isnadin wannan hadisin daga gare shi zuwa ƙarshe. Qala al-Athram, yake cewa hujjatu Abi Abdullahi fi rukhsati fi sawmi yawmi sabt, hujjan shi Abu Abdullahi shine game da sauƙi da aka samu, wato akwai sauƙi da ya zo na a yin azumi ranar Asabar, shine anna wato kamar na hadisan da suke nuna cewa ga wanda ke manzon Allah ya tada su suna yin azumi ranar Juma'a, cewa an yi jiya Alhamis, wanda kuma da niyan za in ba a yi ba Alhamis to da niyan za a yi gobe Asabar, to wannan yana yin nuni game da saukin haka, cewa annal ahaditha kullaha mukhalifatu li hadith Abdullah bin Busr. Wannan hadisan gaba ɗaya mun ga za mu ga sun saba ma hadisi wannan hadisi na Abdullahi dan Busr. Minha, daga ciki akwai hadithu Ummu Salama, wa daga ciki akwai hadisin wato Ummu Salama. Shi wannan hadisin Allah yake cewa sayadhkuruhu al-musannif ba'da hadha al-hadith wa sahu jama'atun wa isnaduhu jayyidun wa ikhtara shaykhuna, yani Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, annahu la yukra. Yake cewa daga ciki wannan kuma shi malamin musulunci Ibn Taymiyyah cewa la yukra, ba a kyamatan haka, wa annahu law urida ifradu, da an so keɓe wannan ranar, lama da khalar sawmul mafrud, da azumin da ake farlanta da shi ma bai shiga ba. To fal hadithu shadhun aw mansukh, hadisin dai shadh kenan, ma'ana ya saba ma ainihin hadisai da dama, ko kuma hadisin an goge shi. Wa qala al-hafiz fi Talkhis al-Habir بعد أن أورد الحديث ونسبه لأحمد وأصحاب السنن وابن حبان والحاكم والطبراني والبيهقي من حديث عبد الله بن بسر عن أخته الصماء. الحافظ ابن حجر a cikin littafin shi Talkhisul Habir, juz'i na 2, shafi na 216, bayan ya kawo hadisin ya kuma jingina shi zuwa ga Ahmad bin Hanbal da ashabu sunan da Ibn Hibban da Al-Hakim da Tabarani da kuma Al-Baihaqi na hadisin shi Abdullahi bin Busrin daga ‘yar uwar shi As-Samma. Wa naqala tafsihahu an Ibn Sakan, ya kuma ruwaito ko ya cirinto inganta hadisin daga shi Ibn Sakan. Wa rawal Hakim an Zuhri, amma Al-Hakim ya yi ruwaya daga Az-Zuhri annahu kana idza dhukira lahu al-hadith, shi ya kasance idan an ambata mai wannan hadisin kala yake cewa hadha hadithun himsai, wannan hadisi ne daga wato Hims, wato ƙasar Sham kenan, a can wato ƙasar Sham kenan, ma'anan yana raunana hadisin kenan. Wani al-Auza'i qala yake cewa ma ziltu lahu katiman, ni wannan hadisin ma ban gushe ba ina ɓoye shi, ban yadda ma in bayyanar da shi, babu wanda na yake haddathuhu bihi na karanta da shi wannan hadisin, hatta ra'aituhu qad shahara, har sai da na gan shi hadisin ya shahara, ai shahara, sai da na ga hadisin ya shahara tukuna, amma ban kasance ina bayyanar da shi ba a majalisi da nake kullawa na hadisi. Wa qala Abu Dawud fi Sunan hadha hadithun mansukhun. Abu Dawud bayan ya rawaito wannan hadisin ya ce wannan hadisin an goge hukuncin shi. Wa qala Malikun, Malik ya ce hadha kadhibun, wannan hadisin kuskure ne, dan abin da su mutanen Hijaz idan sun ce kadhib suna nufin kuskure. Wa qala al-Hakim wa lahu mu'aridun bi isnadin sahih, hadisin nan yana da abin da ya ci karo da shi kuma mai isnadi ingantacce. Thumma rawa hadithu Ummi Salama, sannan kuma ya ruwaici hadisin wato Ummu Salama, shi al-Hakim kenan. Wa u'illa aidan bil ittirab, hadisin daga cikin abin da aka yi mishi wato tabo na rauni cewa hadisi ne mutarib, kuma mun yi fassarar me ake nufi da mutarib, su ne wannan su ruwaito hadisin ta wata fuska, sannan wasu kuma daban su ruwaito ta wata fuskan daban wacce ke saba mata farko. To wannan shi ake nufi da ittirab. Wakila hakaza, aka ce haka din. Wakila an Abdullahi bin Busrin walaysa fi an ukhtihi Samma, ya zo an ce daga Abdullahi dan Busr amma ba yi cikin shi cewa daga uwar shi Samma. Wa hadhihi riwayatu Ibn Hibban, wannan ruwaya kenan wacce take cikin Sahih Ibn Hibban. Walaysat bi illatin qadiha fa innahu aidan sahabiyun. Amma idan mun kalla ta haka, tunda an ce daga an Abdullahi bin Busrin, wato dan tunda shi sahabi ne, wa sahaba kullu mu'dul, sahabbai dukan su udul, to duk da cewa an samu sarayan wato wanda ya ji hadisin daga gare ta bai zama illa mai suka ba, domin shi ma sahabi ne. Wakila annu, kuma an ci game da wannan hadisin abihi Busrin, aka ce daga baban shi Busrin. Wakila annu, aka ce as-Samma, daga ainihin wato ita as-Samma din, an Aisha, daga Aisha. Qala an-Nasai hadha hadithun muttarib, daga cikin manya-manyan wato zakakurai na al-jarh wa ta'dil shine al-Imam an-Nasa'i da ya ce wannan hadisi ne muttarib. Qultu, da ce al-qa'ilu al-Hafiz Ibn Hajar, Hafiz Ibn Hajar ya faɗi haka. Wa ya tamilu an yakuna inda Abdullahi an abihi wa an ukhtihi, zai iya yiwuwa hadisin daga Abdullahi dan Busir ne, daga kuma baban shi, sannan kuma daga ƴar uwar shi. Wa inda ukhtihi bi wasita, koko daga wurin ƴan uwar shi amma ta hanyar wato tsani. Wa hadhihi tariqatu man sa, wannan waɗanda suka inganta hadisin hanyar da suka bi kenan. Wa rajjaha Abdul Haqi ar-riwayat al-ula, amma shi Abdul Haq ya rinjayar da riwayar farko. Wata biya fi dhalika Daraqutni, ya ba Daraqutni game da haka. Lakin hadha talawun fil hadith al-wahid wal isnad al-wahid ma'a ittihad al-makhraj, sai dai wannan wato launi daban-daban da lawaye-lawaye a hadisi guda da kuma isnadi guda tare da ainihin mafita guda, yuhinu rawiyahu, yana raunanar da mai ruwayan shi, wa yunbi'u bi qillati dabtihi, kuma yana ba da labari da ƙarancin haddace wannan hadisin da yayi. Illa an yakuna min al-huffaz al-mukthirin, sai dai in yana daga cikin manya-manyan mahaddata hadisi masu kuma yawaita wato ruwaito hadisi da kuma yaɗa shi a ainihin majalis na sama da suke kullawa, al-ma'rufu ne wanda yake an san su bi jam'i turuqil hadis, ta tattara hanyoyin hadisi. To fala yakunu dhalika dalan ala qillati dabtihi, wannan ba zai yi nuni akan ƙarancin haddace shi ba. Walaysa al-amru huna kaza, kuma al'amarin a nan ba haka ba ne, bali ikhtulifa fihi aidan ala rawi an Abdullah bin Busir aidan, an yi saɓani game da shi wannan hadisin daga wanda yayi ruwaya daga shi da kuma Abdullahi dan Busir har ila yau din.
Na sabanin da aka samu. Wa akhrajahu ad-Dulabi, juz'i na 2, shafi na 118, min tariqi Ziyad bin Ayyub an Mubashir bin Isma'il al-Halabi bi hadha al-isnad, ya fitar da shi da wannan isnadi. Wa akhrajahu Ahmad, juz'i na 4, shafi na 189, min tariqi Ali bin Ayyash an Hassan bin Nuh bihi, shi ma ya rawace shi ta wannan hanyar. Wa akhrajahu Ahmad aidan, juz'i na 4, shafi na 189, min tariqi Yahya bin Hassan, amma ta hanyar Yahya bin Hassan. Wa Ibn Majah shi ma ya rawaita 1726 fi siyami, cikin wato babu siyam ko kitabu siyam, babu ma ja'a fi siyami yawmi sabt, babun abin da ya zo cikin azumin ta ranar Asabar. Wa Nasa'i fi Sunan al-Kubra kama fi Tuhfa, juz'i na 4, shafi na 293, min tariqi Khalid bin Ma'dan, kilahuma an Abdullahi bin Busr, ta hanyar Khalid dan Ma'dan, dukkan su kuma daga Abdullahi dan Busr. Wa akhrajahu Ahmad, juz'i na 6, shafin 368, wa Darimi, juz'i na 2, shafi na 19, wa Tirmidhi, hadisi na 744, fi sawmi, a cikin kitabu sawm, babu ma ja'a fi sawmi yawm sabt, babun abin da ya zo gaba da azumin ranar Asabar. Wa Abu Dawud, hadisi na 2421, fi sawmi, shi ma cikin kitabu sawmi, babu nahi an ya khussa yawm sabt bi sawmin, babun hani na mutum ya keɓe ranar Asabar ya azumce ta ita kadai. Wa Ibn Majah 1726, wa Tahawi, juz'i na 2, mujalladi na 2, shafi na 80, wa Ibn Khuzaima, hadisi na 2162, wal Hakim, juz'i na 1, shafi na 435, wal Baihaqi, juz'i na 4, shafi na 402, wal Baghawi, hadisi na 1806, min turuqin, ta hanyoyi daban-daban, an Thawr bin Yazid, duka daga Thawr dan Yazid. Wa Ahmad, juz'i na 6, hadisi na 368 da kuma da 69, min tariqi Alqiman ibn Amir, kilahuma, dukansu, an Khalid ibn Ma'dan an Abdullah ibn Busr an ukhtihi Samma an Nabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su din dai daga ainihin wato shi Khalid dan Ma'dan da kuma Abdullah dan Busr daga uwar shi As-Samma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hasanahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Wa sahul Hakim, Hakim kuma ya ce hadisi ne sahihi ala shart al-Bukhari, ya ce kuma hadisin ya tabbata akan wato sharadin al-Imam al-Bukhari, ma'ana rijalul Bukhari wanda yake ruwaita gare su, wato sun cika irin wannan sharadin da mutanen da al-Imam al-Bukhari ke ruwaya a wurin su. Wa qarrahu Zahabi, al-Imam Zahabi ya tabbatar da hakan. Wa akhrajahu Ibn Khuzaima, hadisi na 2164, sai Ibn Khuzaima, wal Baihaqi min tariqi Muawiyah ibn Salih, ta hanyar wannan hadisi, juz'i na 4, shafi na 302, an ibn Abdullah bin Busr, daga dan Abdullah dan Busr, an abi, daga baban shi shi Abdullah bin Busr, an ammatihi, nan kuma sai aka ce daga gwaggwan shi ita As-Samma, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai zikrul illa allati min ajliha nuhiya an siyami yawm as-sabt ma al-bayan bi annahu idha qurina bi yawmin akhar jaza sawmuhu. Ambatan wato illa wacce saboda ita ne aka hana yin azumi ranar Asabar, tare da bayanin cewa idan an haɗa wannan ranan da wani yini na daban a azumci wannan yinin ya halatta. Wannan shine bayani. Hadisi na 3616. Akhbarna Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima, wannan a cikin Sahih ibn Khuzaima kenan. Qala haddathana Ahmad bin Mansur al-Marwazi zajun. قال حدثنا سلمة بن سليمان قال أخبرنا ابن المبارك قال أخبرنا عبد الله بن محمد بن عمر بن علي عن أبيه أن قريبا مولى ابن عباس أخبره أن ابن عباس وناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثوني. Shi Quraib yana cewa wannan bararren bawa ne na Abdullahi dan Abbas, yake cewa Abdullahi dan Abbas da wasu mutane daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun aike ni wurin Ummu Salama, wato uwar muminai, usailuha an ayyil ayami kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akthar li siyamiha, cewa wa ina kwanaki ne manzon Allah ya yawaita azumtar su. Fa qalat, sai ta ce yawmu sabt wal ahad, manzon Allah yana yawaita yin azumi ranar Asabar da ranar Lahadi. To wannan yayi bayani, yayi da tarjama na cewa idan an yi azumin Asabar an haɗa shi da wani yini ya halatta da ai haka din. To farajatu ilayhim fa akhbartum, sai na dawo na ba su labari. Fa ka'annahum ankaru zalika, yanda suka yi kaman sun yi inkari, ma'ana sun yi musun haka.
Faqamu bi ajma'ihim ilaiha, dukkan suka tafi wurinta. Faqalu, suka ce, inna ba'athna ilayki hadha fi kaza wa kaza, mu mun aiko na wurinki game da kaza da kaza. Wa zakar, ya ambaci cewa annaki qulti kaza, cewa ke kin ce kaza. Faqala, ta ce, sadaka, ya faɗi gaskiya. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aktsaru ma kana yasu min al-ayyam, mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi mafi yawan abin da ya kasance yake azumta na kwanaki yawmus sabti wal ahad, shine ranan Asabar da kuma ranan wato Lahadi. Wa kana yaqulu, ya kasance na cewa innahuma idani lil mushrikin, su idi ne na mushrikai. Wa ana uridu an ukhalifahum, ni kuma ina son in saba musu. Wannan shine. To can a baya da muka faɗi za ji wannan laƙabi ne na Ahmadu bin Mansur, amma ya faɗi wa kad sakata min al-asl, ya faɗi da asali, wa studrika min at-taqasim, an yi wato an taro haka daga cikin wannan littafi na at-taqasim. Sai bayani a ƙarshen hadisin, isnaduhu qawiyyun, isnadin shi mai ƙarfi ne. Shi Abdullahi bin Muhammad bin Umar wa abuhu zakarahum al-muallif fi thiqat, shi wato a ya ambace su cikin wato thiqat, amintattu. Wa rawa anhuma jam'un, kuma mutane da yawa sun yi ruwa daga gare su. Wa thaqahuma al-imam adh-Dhahabi fil Kashif, al-Hafiz adh-Dhahabi ya wasaqa su a cikin littafin shi al-Kashif. Wa baqi sanad rijaluhu thiqatun rijalu Sahih ibn Khuzaimah, saukiran kuma wato su abin da ya rage na isnadin dukkan su amintattu ne na irin sharɗan da sun cika sharɗin shi Ibn Khuzaimah. Wa akhrajahu Ahmad, Ahmad ya fi da wannan hadisin, wa Tabarani wal Hakim wa anhu al Baihaqi, kuma shi Hakim al Baihaqi ya samu daga gare shi min turukin, ta hanyoyi, an Ibn Mubarak, Ibn Mubarak bi hadha al isnad, wannan isnad. Wa sahu al Hakim wafaqahu Zahabi, kuma al Hakim ya inganta hadisin, al Imam Zahabi ya mishi muwafaqa akan ingantawan da yayi. To shi Ahmad bin Hanbal a juz'i na 6 shafi na 323 zuwa 324. At-Tabarani juz'i na 23, wato kenan Al-Mu'jamul Kabir ne, hadisi na 616 da kuma hadisi na 964. Shi kuma Al-Hakim a juz'i na 1 shafi na 436. Al-Baihaqi ya samu hadisin ne ta hanyar shi ma a juz'i na 4 a shafi na 303, duka dai ta hanyoyi daga Abdullahi ibn Mubarak da wannan isnadi. Kuma Al-Hakim ya inganta wannan hadisin, Al-Imam Zahabi ya yi mishi muwafaka akan wannan ingantawan da ya yi. To sai abin da ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, shi dai wannan hadisin ne kamar yadda muke faɗi, kamar yadda ya zo, wanda mun karanta shi, za mu sake karanta yadda yake. Ga abin da Al-Imam Tirmidhi yake cewa rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi ilmi, yake cewa haddathana Humayd bin Mas'ada قال حدثنا سفيان بن حبيب عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الله بن بسر عن أخته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض الله عليكم. Dama muka ce akwai ufturida, akwai kuma iftarada, ma'ana kenan illa fi maftarada Allahu alaikum, kada ku yi azumi ranar Asabar sai abin da Allah ya farlanta muku. Fa in lam yajid ahadukum illa liha inabatin aw uda shajaratin falyamdughu ko falyamdaghu, idan ɗayan ku bai samu ba sai fure na wato inabi ko ainihin wato kaman itace wanda ya kama da abin da za a goge baki na sanda, kamar 'yar sanda haka wanda ta daidai da abin da za a yi goge baki, to falyamdaghu, ya tauna ya haɗiye. Hadha hadithun hasan. Al-imam Tirmidhi a ƙarshe ce hadisi ne wanda yake ya kai matakin a ce mishi hasan. Wa ma'ana karahati, amma ma'anan kyamatan azumtan wannan yinin fi hadha an ya khussa ar-rajulu yawm as-sabt bi siyamin, shine mutum ya keɓe yin azumi ranar Asabar. Kaga kamar mu yanzu saumu yawm Arafa da shine dalilin da ya kawo wannan cece ku ce da ya dace da Asabar, ba ana nufin za a keɓe wannan yinin da azumi ne ba, ba abin da yake nufi ba kenan. Don shi kuma hanin yana nufin sai an keɓance wannan yini da azumi. Wannan wato haka ne, kaddara ce ta Allah ta sa ya faɗa Asabar, amma ba wai nufin al'ummar musulmi ne su keɓe wannan ranar da yin azumi ba. Kuma wannan baya nuni a ce da baya yin nuni saboda muhimmancin wannan azumin, baya nuni akan cewa duk da abin da manzon Allah ya faɗi game da shi yake cewa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanatan lati qablahu wa sanatan lati ba'dahu, ina wato lissafin lada Na ji wasu ma suka fassara wai cewa ina tsammani, a'a, ina lissafin lada ga Allah cewa wannan azumi zai yafe zunubin shekarar da ta gabata da kuma zunubin shekarar da za ta zo a gaba, ma'ana zai yafe zunubai na shekara biyu. Kaga a duk wani azumin da ake yin shi tilo shi kadai, babu azumin da yake yayi daidai da yin azumi na ranar Arfa. To babu kuma inda ake nufin cewa to azumin zai iya saraya wanda a shekaran gaba ɗaya al'umman musulmi an hana musu na ba za su yi shi ba. Wannan wato duk zunuban da suka yi kenan na shekarar da ta gabata da zunuban da ake sa tsammanin zai zo a shekarar da za ta taho kenan, wannan ba za su samu kankare shi ba ta wannan dalili. To wannan dalili, wannan daga cikin ma'anan karhancin keɓe wannan yinin da yin azumi. Kuma domin li'annal Yahuda tu'azzimu yawmas sabti, domin Yahudawa suna girmama ranar Asabar. To Tirmidhi da ya ce hadisun hasanun, duk da kamar yadda mun faɗi cewa zakakuran malamai sun yi wato tsokaci kuma ba su yi shiru da bakinsu ba akan wato faɗan aibin wannan hadisin, wanda sun faɗe shi ta hanya biyu. Akwai mukhalafa, akwai ma'ana akwai al-i'tirab, sannan kuma hadisin yana da abin da ake ce ma al-ittirab, wanda mun yi bayanin su. To amma nan daga cikin abin kamar yadda mun ji akwai wanda sun inganta kamar Ibn Hibban da Ibn Khuzaima da dai sauransu, da kuma wanda za su faɗi cewa al-Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, ma'ana ya hasana hadisin kenan. To abin da ake nufi da hadisi hasan wurin Tirmidhi shine Allah ya kuna fi isnadihi muttahamun bil kadhib, ya zamanto cewa a cikin sanad din ba a samu wanda ake tuhumar shi da ƙarya ba, farko kenan. Wa Allah ya kuna Shazan, kuma hadisin kada ya zama shaz. Wa yurwa min ghairi wajin, kuma ya zama hadisin ba a samu tafarrud ba na kadaita, ma'ana an ruwaito shi ta wani hanya na hawa irin shi. Fa kullu hadithin kana kadhalika fa huwa hasan inda Tirmidhi. Da hadisin da yake kamar haka ya zama hadisi ne hasan a wurin Tirmidhi. Wannan kuma yana yin nuni da kenan ma'anan shi wanda ainihin za a sami wato al-i'tibad, samun ƙarin ƙarfi da shi, kamar yana nufin zai iya yiwuwa ya zamanto cewa hadisin da ake itibari da shi, shi Tirmidhi ke nufi da hasan, hadisin da yake yu'tabaru bihi shi Tirmidhi ke nufi da hasan, kuma hadisin da a ƙarshe za a ce a hukuncin shi hasanul li ghairihi, wannan da yana daga cikin abin da al-Imam Tirmidhi yake nufi, wallahu a'lam, Allah ne ke sani. Qawluhu an Abdullah bin Busir bi dhamm al-muwahhada wa sukun as-sin an ukhtihi, wa fi riwayati Abi Dawud an ukhtihi Samma, qala al-qari bi tashdid al-mim ismuha Bahiya. Ita da ake cewa as-samma, wato shi mimun din ai mai tashdidi, sunanta Bahiya, wa tu'rafu bis samma, amma an santa da wannan suna. Qawluhu la tasumu yawma as-sabti ay wahdahu illa fi mafturida alaikum, sai dai abin da aka fadanta muku. Wannan bai sigatil majhul kenan, ufturida. Qala at-tayyibi qalu an-nahyu anil ifrad, abinda hanin ke nunawa keɓewa ko kadaice wannan yinin, kama fil juma'a, kamar yadda ya tabbata da yin azumin ranar juma'a. Wal maqsud, kuma abinda ake nufi a tabbatar shine mukhalafatul Yahudi fi hima, a saba ma Yahudawa game da wayannan abubuwan guda biyu, wato ranar juma'a da ranar Asabar. Wannan fihima, ma'ana kenan yin azumin ranar juma'a kadai ba tare da azumtan Asabar ba bayan juma'a, ba tare da azumtan Alhamis ba kafin juma'a, da yin azumi ranar Asabar ba tare da yin azumi ranar Lahadi ba, ba kuma tare da yin azumi ranar wato juma'a ba. To yin haka dan a saba ma Yahudawa shi yasa aka guji haka din. Wannan fihi ma, hanin da aka yi game da yin keɓe juma'a da keɓe Asabar littanzihi, hani ne wato wanda yake baya nuna cewa wato a hani ne na tanzihi, ba hani ne na karahatu tanzihi ne, ba karahatu tahrimi ba ne ba, indal jumhur, a wurin malamai. Wa mafturida yatanawalu al-maktuba wal manzura wa qada al-fawaid wa sawm al-kaffara. Wannan ya ƙunshi wato azumin da aka yi na alwashi da kuma rama azumin da yake al-maktuba, azumin wato azumin da aka wajabta wa mutane aka ce illa fi mafturiba, wannan ya shafi wanda yake na wajibi, shine kamar na Ramadan, shine al-maktub, wal Manzur, ko azumin da yake na alwashi, wa qada al fawaid, ko kuma rama azumi na Ramadan da mutum ya sha cikin azumi, wa sawmal kafara, ko kuma yin azumi na kafara da zai fada dole. Wa fi wa ma'anahu ma wafaqa sunnatan muakkada, da kuma abin da ya dace da wata sunna mai ƙarfi na wannan ranan. Wannan shi ma dai yana nuni game da ma'anan haka, ka Arafa, kamar ranar Arafa, wa Ashura, da ranar Ashura, Aw wafaqa wirdan, ko yayi daidai da wani abun da mutum yake jera na kwanaki wurin yin azumi, ko yayi daidai da wanda yake siyam yawmi Dawud duka. Wa zada ibn malak, ya kara yake cewa asharatu dhul hijja, ko yayi daidai da azumin da ake yi na kwanakin nan 10, amma kwanaki 9 ne, sai dai ranan 10 saboda dan wannan yinin da ake yi kafin sallan idi har sai bayan an dawo idi, shi yasa sai ake riskar da shi, ma'ana ake cewa azumin kwana 10. To ai ana azumtan wannan kwanakin, wanda ko zai azumci wannan kwanakin 9 wanda ya tabbata ana azumtan wannan kwanakin a sunna, to kaga ya zai shafi ranar Asabar kenan. Aw fi khairu siyami siyami Dawud, ko kuma cin abin da mafi alherin azumi azumin Dawud, wanda za a yi azumi ne yau, idan gari ya waye kuma a huta, sannan kuma daga baya a ƙara ɗaukan azumi, shi ma zai iya faɗawa Asabar a azumci wannan ranar, zai iya faɗawa Juma'a a azumci wannan ranar. To fa inna nahya anhu shiddatul ihtimam wal inayatu bihi haqqun. Yin hani game da haka wato shine ya zamanto cewa an tsananta bayar da himma da kula da shi din, wannan shine abin da yake nuni. Ka annahu yarahu wajiban, kamar ya dinga ganin cewa kamar yin azumtan wannan yinin wajibi ne, kama tafa'aluhu yahud, kamar yadda Yahuda suke aikatawa. Qala al-qari ala hadha yakunu nahyu bit tahrim, in a haka ne hanin zai zamanto hani ne na haramci, na cewa an haramta ne, hanin abin da yake karantarwa kenan. Wa amma ala ghairi hadha alwajhi, amma in ba akan wannan fuskan ba ne, ya fa huwa litanzihi, to ya zamanto cewa hani ne wanda yake ba bai ƙunshi wato haramci, wanda tarkuhu aula, barin shi yafi, bi mujarradil mushabaha, saboda abin da ya shafi wato kamanceceniya din da ainihin wato Yahudawa. Illa li ha'inabatin qalat tu rabshati, ya ce al-liha'u mamdudun, ma'ana da hamza kenan, wa huwa qishru shajar, shine fure na itace. Wal inaba kuma hiya al-habbatu, ita ce ƙwaya, min al-inabi, daga inabi, intaha. Aw da shajaratin, ko kuma wato itace na, ko kuma ƴar gora haka, ko kuma irin abin da ake goge baki da shi na aswaki gashi. Wannan atfun ala liha'i inabatin, an ya tufin shi kenan. Yace falyamdughu. Qala fil qamus madaghahu kama na'ahu wa nasarahu ay lakahu bi asnani, ya tauna da harshen shi. Wa hadha ta'kidun bil iftar li nafi sawmi, wannan karfafawa ne ta hanyar wato ci dan kore azumin. Wa illa an ku ba haka ba, fa shartu sawmin niyya, abin da yake sharadin wato azumi shine niyya. Fa idza lam tujad, idan ba a samu wato niyan ba, lam yujad, ba a samu azumi ba, walau lam ya'kul, ko da bai ci ba. To amma dan dai an yi haka ne dan ƙarfafa wato ci din, domin idan ko da mutum yayi ne bai ci abinci ba, in babu niyya bai zama to mai azumi ba. Qawlu hadha hadithun hasanun nasahu al-hakim ala shart al-bukhari, wa qala an-nawawi sahu al-a'immatu kadha fil mirqa, wa qala abu Dawud fi sunan hadha al-hadith mansukhun intaha, wa qala fihi aidan qala malikun hadha kadhibun intaha. Yake cewa wanda yayi wannan hadisi ne hasan, kuma al-hakim ya inganta hadisin akan sharadin wato cewa waɗannan sun cika sharuɗan da ainihin al-Imam al-Bukhari ke ruwaya a wurin su mazajen. Annawawi kuma yake cewa al'imma jagorori na ilimin hadisi sun sahan sun inganta hadisin kamar yadda yake cikin al-Mirqa. Abu Dawud yake cewa cikin hasan, yake cewa wannan hadisin mansukhi ne, ma'ana an goge shi. Shi kuma Malik yake cewa wannan hadisin wato kuskure ne kenan. Wa qala al-Mundhiri wa ruya hadha al-hadith min hadith Abdullah bin Busr wa min hadith abihi Busr an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa min hadith as-Samma an Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Mundhiri yake cewa wannan hadisin an ruwaice shi daga hadisin Abdullahi dan Busrin, sannan kuma daga hadisin baban shi Busrin, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an samu hadisin daga ainihin As-Samma, daga Aisha uwar muminai, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala an-Nasai, al-Imam an-Nasai ya ce hadhihi ahadithun muttariba, wa'annan hadisan bayan bayanin su da aka ji, hadisai ne da an samu ittirabi a cikin su, ma'ana an samu hanyoyin duk sun saba ma juna. Intaha kalamul Mundhiri, wannan abun da Munziri ya hakaito ko ya ciranto ya kare. Wa qala al-hafiz fi talkhis, qala al-hakim, Hakim yake cewa kamar yadda Hafiz ya nakalo, ya ce walahu mu'aridun, wannan hadisin yana da wanda suka ci karo da shi bi isnadin sahihin, kuma su da suke da ingantaccen isnadi. Thumma ruwaya, sannan aka ruwaito, an ruwaito an Quraibin anna nasa min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su ila Ummi Salama, sun aike shi zuwa ga Ummi Salama, yake cewa as'alu hadan in tambaye ta anil ayami lati kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Game da kwanakin da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance akthar laha siyaman, yawaita yin azumi cikin su. Faqala, sai ce yawmu sabt shine ranar Asabar, wal ahad, da kuma ranar Lahadi. To wannan ne shine mu'aradar da ake nuna din ne. Yace farajatu ilayhim, na dawo wurin su, faqamu, duk suka tashi, bi ajma'im, ga baki ɗayan su, ilaiha, zuwa gare ta. Fasaluha, suka tambaye ta, faqala, ce sadaka, ya faɗi gaskiya, bai ƙara ba bai rage ba, abin da na faɗi kenan. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa innahuma yawmu idin lil mushrikin, manzo Allah ya kasance yana cewa Asabar Lahadi ranaku ne na idin mushrikai. Fa ana uridu an ukhalifahum, ni kuma ina son in saba musu. Wa rawahu Nasa'i wal Baihaqi ibn Hibban wa rawa Tirmidhi min hadith Aisha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu min ash-shahri as-sabt wal ahad wal ithnain ila. Lalle ne ainihin wato shi al-Imam Nasa'i da al-Baihaqi da Ibn Hibban, kuma Tirmidhi ma ya ruwaito na hadisin uwar mu ne Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kowane wata yakan azumci Asabar da Lahadi da Litinin. Qultu qad jumi'a baina hadhihi al-ahadith bi anna an-nahya mutawajjihun ila al-ifradi was-sawmi باعتبار انضمام ما قبله أو ما بعده، ويؤيده أنه صلى الله عليه وسلم قد أذن لمن صام الجمعة أن يصوم يوم السبت بعدها، والجمع مهما أمكن أولى من النسخ. Wato kenan an tara kenan a tsakanin wayannan hadisan cewa shi hanin yana fuskanta ne zuwa ga keɓewa da kuma yin azumin ta hanyar lura da ainihin wato shi ko azumin yana ana abin lura a gare shi shine wato haɗa abin da ke gabani da abin da ke baya, shine abin lura na kwanaki wanda za a haɗa da tsakanin da Asabar ɗin ko tsakanin da Juma'a. Wa yu'ayyiduhu, abin da ke ƙarfafa ka annahu sallallahu alaihi wasallam, domin shi mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi yayi izini ga wanda yayi azumi ranar Juma'a da cewa to yayi ranar Asabar bayan Juma'an kenan. To kuma a haɗa wancan ɗin da wannan shi ne abu mai yiwuwa kuma shi ya fi cancanta, maimakon a ce wannan hadisin mansuhi ne wanda shi ke bayani da cewa kada ku yi azumi ranar Asabar. Wa amma illatul littirab, amma illar cewa hadisi ne muttarib, fa yumkinu an tudfa, zai iya yiwuwa a ture wannan ittirabi din bima zakarahu al-hafiz fi at-talkhis, na abin da shi al-hafiz Ibn Hajar ya ambata cikin Talkhis al-Habir. Wa amma qawlu Malik inna hadha al-hadith kadhibun, amma Malik da ya ce wannan hadisi ne na kuskure, walam yatabayyan li wajhu kadhibihi, wallahu ta'ala alam. Fuskar cewa da ke nuna ainihin cewa wannan hadisin khata ne bai bayyana ba, Allah ne ke da sani, kamar yadda shi Bashar Awad Ma'ruf ya faɗi a cikin Sunan Tirmizi a juz'i na wato 3, shafi na 382 zuwa 384. Wannan shine abin da ya sawwaka a wannan zama na karatun na ci gaba da karatu a cikin bayani na abin da ya shafi wato yin azumi ranar Asabar kamar yadda ku ji. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mana yafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.